Kilomita 1.5 ne. Mutane har yanzu, har yanzu 2024, in ka je ka ce a nuna maka rijiya, wato rijiya, wannan rijiya mai suna abun nan Garsa ko Girsa ko Garsa, ka ce a nuna maka, mutane suna ɗiban ruwan rijiyar, zaka ga suna ɗibawa. Ni na taɓa zuwa wurin ma aka bani ruwan, aka bani, amma sai na ce lokacin ban karanta tarihin nan ba, sai ban ma damu da ruwan ba. Na ce kaga mutanen nan Laraba nan da camfi camfi ko yanzu za su ce wani abu ne a nan. Ashe rijiyan shine wanda Manzon Allah ya ba masa Sayyidina Ali, har Manzon Allah yana inkiya da cewa bi'iruna, wato rijiya na ne. Kun gane? Kuma zan ba ku labari akan rijiyoyi, amma ba yau ba. Amma saboda na zo karatu a cikin wannan da na zo na ce maganan wa menene?
Wa bi'irin mu'attala.
Yawwa, da rijiya wanda aka ƙyale ta ba a amfani da ita sai kwari sai dabbobi. Za mu yi bayanin rijiyan. Na ɗaya shine wannan rijiya Garsa ko Girsa, ɗaya kenan ko? Na biyu wato shine Bi'ru Ris, biru wato ko ka ce biru ara abun nan Aris, Biru Aris. Aris wato suna ne na wani Bayahude. Kun san irin sunansu na yarensu, kun gane ko? Aris, in kun tambaya za a gaya muku Bi'ru Aris. In kun je Madina ku ce a nuna muku Bi'ru Aris. Kun ji sunan ko? Suna ne irin na Yahudawa. Aka ce fallahu ne, wato manomi ne, kuma kana Yahudiyan wa Yahud, wato ba Yahude ne. Kun gane ko? Ya ce wato wannan wato Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo wannan rijiyan. Da ya zo bakin wannan rijiyan sai ce, "Ku kawo mini ruwa." Da aka kawo mishi ruwa, sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ce ai rijiyan bai da ruwa da yawa. Sai ce, "Ku je ku kalho, ku dan sa ku kalho ruwan ku kawo mini." Da aka je aka kalho ruwan aka kawo ma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Manzon Allah sai ya ɗiba ruwan. Wato da ya ɗiba ruwan sai ya sa hannunsa a ciki ya wanke, kuma sai ya sake cewa, "Ku je ku mai da ruwan a cikin rijiyan." Da aka mai da ruwan a rijiyan, da aka zuba rijiyan, har yanzu 2024 tana yin ruwa, ba ta ƙara kafewa ba. Har tun Manzon Allah da ya rasu har yanzu rijiyan tana nan, an gyara ta, tana nan. Ko gane? Sunan mai rijiyan shine Biro Aris, sunan rijiyan, in kun tambaya in kun je Madina. Na nawa? Biyu ko? Sai biro wato biro A'awaf, Biru A'awaf. Kun gane? Shine rijiya na uku. Shi ma rijiyan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an ɗibo mishi ruwan rijiyan. Da aka ɗibo mishi, rijiyan bai da ruwa. To da aka ɗibo ma Manzan Allah, sai Manzan Allah yana alwala a gefen rijiyan, yana alwala, ruwan alwala ba yana ɗan gudu ba, da ya ɗan gudu kawai da ya je ɗan shiga rijiyan, shikenan rijiyan ya cika da ruwa dam. Daga nan shi ma bai ƙara yankewa da ruwa ba. Wannan shine wato Biro A'awaf. Kun gane ko? Rijiya na nawa? Sai biri ana, biri ana, biri ana. Nawa? Za ku ba da sadaka in ci gaba? Sai biri Anas, biri Anas, biyar ko? Biri Anas ɗin nan wato suna kiran shi wato biri Anas na Banu Anas, Banu Anas haka birijiyan. Sai rijiya na shida, to shine rijiya Biru Bassa, Biru Bassa. Kun gane? Nawa? Sai biru wato Jamal, sai biru Halwa, sai biru abun nan Biru Riba, sai biru Zar'i, Biru Zar'i. Nawa? Sai biru Roma, shine wannan wanda Saidina Usman ya saya, Biru Roma. Kun gane shi? Wanda Saidina Usman ya saya, ita ma har yanzu tana nan. Da dabinan da ake ta maintenance din, in sun mutu a dasa wani, in sun mutu a dasa wani, har yanzu gonan na nan. Na gaya muku a karatu na, a dalilin wannan gona an gina five star hotel da sunan Usman bin Affan, kuma tana da account wannan gona, ana aje kuɗi na Saidina Uthman. Duk wanda Allah ya bashi ya je Madina ya ce a nuna mishi wannan five star din. Kun gane ko? Na 12 sai biru wato Suƙuya, sai biru wato Aqaba, sai biru wato biru Ibnu Abi Amba.
Biru Ibnu Abi Amba shine na maimaita ne. Sai na nawa? 15. Sai biru wato inni, biru ihni, kun gane? Biru ihni. Sai wato sai biru wato kadarasa. Sai kai ku bar ni haka, ku kawo sadaka in ƙara samu ku saura. Ga wani rijiya ma, sai bi'ru wato Yasira. Amma bi'ru Yasira nan manzon Allah ya canja mata suna. Da asalin rijiyan wato ana wahala a wajen rijiyan, sai manzon Allah ya ce a ba wahala bane sunan rijiyan, wahalan da ake saboda in mutane suna jan ruwa suna jin wahala, sai suka sa ma rijiyan mai wahala. Sai manzon Allah ya ce a rijiya mai sauƙi. Rijiyan ita ma sai ta zama akwai albarka. Amma kusa abin da ya faru rijiyan miracle, duk wannan rijiyoyi ina da tarihi da zan baku a ciki.